Lokacin da aka yi juyin mulki wannan ƙasa, tsakanin sojojin Faransa da fadar shugaban ƙasa bai kai kilomita 10 ba. Daga escadrille zuwa Palais présidentiel bai kai kilomita 10 ba, kuma aka yi juyin mulki. Kuma a wannan lokaci suna da makamai waɗanda suke ba wai na Nijar ne ba. Sojojin Burkina an koro su, sun zo nan sun tsaya. Sojojin Mali an koro su, sun zo sun tsaya. Da suka shigo da makamansu suka shigo. Kenan yanzu bataliya uku ce wato ta Faransa a cikin Nijar, kuma cikin capital, kuma da makamai na bataliya uku, kuma an taɓo su. Ka san zamanka da lahiya da mutum baka taɓa shi ba. To in ka taɓo shi, ai ka taɓo bala'i. To an taɓa intérêt su na ƙarshe. Shikenan ana dibin 'yan mintuttuka na kawai za a yi, komi ya ƙare. Amma Allah subhanahu wa ta'ala nan ya gwada musu ba su isa ba. Dan a nuna maka ba a ma yi yaƙin ba, balantana a ce sai da an ka fafata. Allah ne ya fitar da su kaskantattu daga cikin wannan ƙasa. Ya aya ta biyu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, bari ɗauko daidai wurin inda Allah ya ce: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Duk ilimin sociology gaba ɗaya ya gane cewa waɗannan abubuwa guda biyu. Allah ya ce: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." In za ku taimakon juna, in za ku taimakon juna, parce que ɗan adam wato ajizi ne, ba komai yake iya yi ba. To in mutum yana da mataimaka, idan alkhairi za ka yi, in kana da masu taimaka ma, to abin ya yaɗuwa. Haka in sharri za ka yi, in kana da masu taimaka ma, abin ya yaɗuwa. Ɓannan mutum guda ba ta da tasiri irin ɓannan mutum 10, 20, 30, 40, 50. Wanga ba sai an je wani an yi wani dogon karatu ba. To sai Allah ya ce: "Wa ta'awanu 'alal bir." In za ka ku taimaki juna, ko to ku taimaki juna akan aikin da'a, albir, wa taqwa, da abin da yake jawo tsoron Allah. Kaji ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu ta sociology: "Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Kada ku taimaki juna wajen aikin zunubi da aikin ƙetare iyaka da zalunci. Duk duniya gaba ɗaya ilimin zamantakewa ya ƙare wannan. Domin da an samu wannan, to al'umma za ta zauna lafiya, sannan kuma za a samu ci gaba. To a nan da Allah yake magana, shi Allah yana magana, kaga bai kawo sunan wane ba, na ɗai. Na biyu, bai kawo sunan ƙabilar wane ba. Na biyu, na Allah bai kawo sunan yankin wani ba. Na Allah bai kawo ƙasar wani ba. Parce que shi Ƙur'ani baya da alaƙa da keɓance magana don ya shafi dukkan al'ummomin duniya. Kuma ba na yanzu ba, har waɗanda za su zo gaba. To kaga in an ka faɗi suna, sai wani sa tsammanin ya tsaya akan sunan wani. In an faɗi wata ƙabila, sai a sa tsammanin ya tsaya akan ƙabilar wani. In an faɗi wani yanki, a'a, sai Allah ya magana da uslubin da zai shafi kowa da kowa. Ta'awanu, ku taimaki juna. Kenan a nan abin da nake son mu gane, tunda Allah ya yi umarni da a taimaki juna, mutum guda yana iya taimakon mutum guda, mutum biyu suna iya taimakon mutum ɗaya. Abin da nake nufi kenan. Ko kuma a'a, famille tana iya taimakon mi? Famille. Ƙabila tana iya taimakon mi? Ƙabila. Jaha tana iya taimakon mi? Jaha. Ƙasa ma tana iya taimakon mi? Tana iya taimakon ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Kenan taimakekeniya ba ta tsaya tsakanin mutum da mutum ba. A'a, mutum na iya taimakon mutum, gari na iya taimakon gari, jaha na iya taimakon jaha, ƙasa na iya taimakon ƙasa, ƙabila tana iya taimakon ƙabila. Amma ina sharaɗi yake? Menene ka zo da shi? Don haka lokacin da mutum ya zo da wani abu, sai mu tsaya mu auna mu gani me ya zo da shi. Alheri ne, sai mu taimaka mishi. Sharri ne, sai mu hana shi in muna da iko. In ma baka da iko, to kakka shiga. Ba san ko muna fahimtar juna ba. Saboda lokacin da za mu taimaka maka wajen aikin alheri, mun taimaka maka ne wajen gina kanmu da kanmu da al'ummarmu.
Lokacin da zaka taimaka ma wani wajen aikin sharri, to ka taimaka ne wajen ruguza kanku da kanku da ruguza al'umma ku gaba ɗaya. Ko da sharri ana ganin shi ɗan ƙarami, wata rana yana iya girma ya zan ya ƙarfin jama'a masu yawa. Wannan shi ne babban matsalar da ƙasashenmu muke fama da ita. Muna ganin matsala ai 'yar ƙarama ce. Kada ka dibi addinin ka tsakaninka da kai da mutum, in ya zama to abin da ya zo da shi ba alkhairi ba ne. Allah bai ce ka goyi bayan ɓanna ba dan wanda ya zo da ita addinin ku guda. Allah bai ce haka ba. Allah bai ce in musulmi yayi ƙarya ba, musulmi mu zo mu ce gaskiya yake yi. A'a, Allah bai ce haka ba. Kada ka kalli, domin abubuwan da suke haɗa ɗan adam da ɗan adam, kamar yadda malamai suke faɗa, abubuwa ne guda huɗu. Ba kansu za mu yi karatu ba, amma za mu faɗe su. Na farko shine aƙida. In ka ga wani ya samu alaƙa da wani, to waɗanda abubuwa guda huɗu su ne za su haɗa su duk duniya, kuma har duniya ta tashi waɗannan abubuwa guda huɗu su suke haɗa alaƙa tsakanin mutane da mutane. Abu na farko, aƙida. In an ce aƙida, ba musulunci ake nufi ba, abin da mutane suka yi imani da shi. Kiristoci na duniya, me ya haɗa su? Aƙida su. Akwai Kirista Nijar, akwai Kirista Amerika, akwai Kirista Italiya, akwai Kirista a duniya. Kenan idan da za a kira waɗanda suka yi imani da wannan aƙida, to gaba ɗaya ɗinsu wannan aƙida da Kiristanci ta haɗa su da inda suke a duniya. Haka misali Yahudanci, Judaism, dukkan Yahudawan duniya abin da ya haɗa su aƙidar Yahudanci. Haka ne? To haka musulmi, me ya haɗa su? Aƙida. To abu na biyu wanda yake haɗa mutane shine malamai suke cewa wato annasab, dangantaka. In an ce dangantaka, shine wane ya zama to ɗan famille su wane, dangantaka ce ta kusa, family kenan. Ko kuma a'a, a ce kabila, domin abin yana da alaƙa da jini kenan. Ko mutum ya zama to ɗan family ɗinku, ko ya zama to ɗan kabilarka. Muna ganewa? Sai kuma alaƙa ta uku shine al'ard, ƙasa, abin da ake cewa territoire, al-iqlim. Wato shi kuma yana haɗa mutane ta fuskar abin da zai haɗa su yankin da suke rayuwa. Kaga yana yiwa ku rayu yanzu da in muka ɗauki ƙasar Nijar, muna da ƙabilu daban-daban. Me ya haɗa su? Ƙasa ta haɗa su. Sannan kuma tana yiwa ne addini ya haɗa. Sannan wasu kuma ƙabila ta haɗa. Sai kuma abu na huɗu shine wato al-maslaha. In aka ce al-maslaha, shine suke kira intérêt. Kamar intérêt na kasuwanci yana iya haɗa ka da wani da wani. Ɗan Niger zai tafi ƙasar China, zai je siyo kaya. Idan ya tafi China zai siyo kaya, kaga da shi da ɗan China ba ƙasa guda ba ce. Da shi da ɗan China ba famille guda ba ne, ba kabila guda ba ce. Da shi da ɗan China aƙida tana yawa ba guda ba ce, duk da ko China akwai musulmai, tana yawa mutumin ba musulmi ba ne. To amma me zai haɗa su? Intérêt. Intérêt nan shi ne ka ba shi kuɗi ya baka kaya. To duk mutanen duniya waɗannan abubuwa guda huɗu su za su haɗa su. Ko dai a samu huɗu sun haɗa ka da kai da mutum, ko a samu uku, ko a samu biyu, ko a samu ɗaya. Amma bai yiwuwa a ce akwai wani mutum wanda ɗaya daga cikin waɗannan bai haɗa ba a duniya, babu shi. Ya kamata mu fahimci wannan. To waɗanda abubuwa guda huɗu su ne suke yi ma ɗan adam tasiri wajen taimako ko rashin taimako. Muna ganewa da kyau? Kenan yanzu misali, tunda Allah ya ba mu ka'ida da za mu yi aiki da ita, shine ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna wajen aiki na da'a da tsoron Allah. Duk abin da zai kawo alkhairi. To na farko, in mutum ya kawo sharri, kakka dibi addinin ku guda, domin Allah bai ce a taimaki mutane wajen ɓanna. Kakka kalli mutumin nan famille ku ɗaya ko ƙabilar ku ɗaya, don mi? Don Allah bai yarda ka taimaki wani wajen aikin ɓanna ba. Abu na uku, tana yiwuwa mutumin nan ƙasar ku ɗaya sai ya zo da wata ɓanna. To wannan ɓannan da ya zo da ita, kaka ce a'a, ɗan ƙasar mu ne. Musulunci bai goyon bayan ɓanna. To haka kakka kalli intérêt da ya haɗa mu, aiwa ne mai gidana ne, yana ba da harkoki, ina samun kuɗi gare shi, kenan babu wani abu da zai ce min in yi ba zan yi ba. A'a, wannan babu ta. Kullum mai gidanka ya zama to abin da zai haɗa ku da shi harka ce ta gaskiya, ta aikin alkhairi.
Ya kamata mu kiyaye wannan, saboda abin da ya sa kawo waɗannan abubuwa guda huɗu, saboda muhimmancin su a rayuwar mu ta yau da gobe. Shi yasa da kawo su, amma ba bisa gare su nake son mu yi karatu ba. To tunda wannan ka'ida Allah ya azata, sai mu zo zuwa ga kuma wasu abubuwa guda biyu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su, su ma ba kansu za mu karatu ba, amma suna nuna cewa duk al'ummar da take son ta samu ɗaukaka, ci gaba, nasara, sai ta kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu. Idan ba ku kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu ba, to ba ku ba cin nasara. Waɗanne abubuwa ne guda biyu? Bari mu ɗauki aya wadda take kusa-kusa, wanda galibi kowa yana karanta ta, don cikin Qur'ani akwai ayoyi da suke magana kan waɗannan, amma bari mu ɗauki ayar da take kusa da mu, wanda galibin kowa ya san wannan sura, ita ce suratu Quraish. Allah subhanahu wa ta'ala ce: li ilafi Quraish, wanda kowa na karanta ta, ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bari mu fassara surar, mu je inda kuma wato bayanin namu yake. Li ilafi Quraish, Allah ya ce saboda sabon Quraishawa. Ilaf shine sabo, habitude. Ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf, sai Allah ya ce saboda sabon da suka yi na fatauci, rihla ash-shita'i lokacin sanyi ko kace hunturu, was-sayf da lokacin zafi. Sai Allah ce falyabudu rabb hadha al-bayt, su bauta ma ubangijin wannan daki, ita ce Ka'aba kenan. To sai Allah ce allazi at'amahum min ju', Allah shine ya ba Qurayshawa, ya ciyar, wato ya ciyar da su, ya ba su abinci, wa amanahum min khawf. In an ce Allah ya ciyar da su, ba ana nufin Allah ya ɗauko abinci ya sama cikin baki ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ma'ana Allah ya yassare maka, ya sauƙaƙe maka hanyoyin samun abinci. Kai ga zuwa ka yi noma, ka shibka, amma ba kai ke ruwa ba. Kuma ka sani ƙasar ta Allah ce. Ba kai in ka yi shuka, ba kai za ka hitar da tsiro ba, ba kai ka sa ya girma ba, ba kai ka sa shi yaya ba, ba kai ka kare shi ga kwara da tsuntsu ba, ba kai ka kare shi ga barayin da za su zuwa su sace bayan an sare shi ba. Duk wannan aiki ne na Allah. Mu bambanta na saboda kawai nisa zamani an ce al'amahum kamar Allah yana kawo ka abinci. A'a, Allah yana da ikon abinci sai ka gane shi bakin ƙofar gidanka. Bani Isra'ila da Allah ya ga dama sai ya sauka musu da abinci daga sama. Allah ya ce ni wa anzalna wa wato wa nazzalna alaykum almanna wassalwa, da sama ake kawo musu abinci. Amma al'ada ta rayuwa, dan adam ana so shi aiki. To ya an ce Allah ya ciyar da kai, ba ana nufin kana gidanka ba ne Allah ya saki sa a sauke ma buhuhuwa, ba haka ake nufi ba. A'a, Allah ne zai sauƙaƙe maka hanyar da zaka samu abinci. To kenan in ana son al'umma ta yi nasara, ta ci gaba, sai an kula da abincin da za a ci, domin wanda bai da abincin da zai ci, bai da shawarar da zai ɗauka. Larabawa suke cewa alladhi ta'amuhu, abin nan, alladhi laysa ta'amuhu min fa'sihi laysa qararuhu min ra'sihi. Duk mutumin da ba da kwasatai ba, kwasa ko mu ce abin noma, abincin shi yake fitowa, to lalle decision kin da zai ɗauka ba daga gare shi take zuwa ba. Dole mai baka abinci to zai zama to yana da iko a kanka. In kana so ka gane wannan, bai baka wani dan ƙaramin misali, ba sai mun je ƙasa da ƙasa ba. Bari baka misali takaitacce, shine cewa mata da miji. Duk mutumin da shi yake zuwa ya nemo abincin da za a ci gidan shi, shi ke ɗaukar facture ta nauyin facture ta ruwa, takardar ruwa wanda bai Faransanci, da takarda ta wuta, yake kula da gidan shi gwargwadon iko, to kaga yana da izinin ya yi magana ne a gidan shi. Amma duk mutumin da ya zamanto matar shi ita za ta ci da shi, ta ba shi abinci, to kaga babu zancen ya ɗauki decision a cikin gidan shi, domin waye shi? Waye kai? Ba kai saba wallahi. Wani kuma kaga bai so shi abin mace ba mai sai da tuwo ba. Wallahi a ba na ce haram ne a abin mace mai sai da tuwo ba, ban ce ba. Amma shi saboda ya san inda tana sai da tuwo da kwano sahi da na rana da na dare na ya lau, kana cin wannan tuwo na kuma ƙarfin ka na ragewa, sai ka kai inda kai baka da cewa gidan jaye ake da kai. To a nan abin da nake so in ce, ku duba ku gani, duk Ƙasar da ba ta da iko akan abincin da za ta ci, to wannan ƙasar ba ta da izinin ta ɗauki wata decision a cikin ƙasar ta. To ina wannan ya kamata mu gane shi da kyau. Shi yasa mu na muna da matasa Afirka, wai su abin da sun ka ɗauka noma, in ka ga mutum na ɗaukar kalmi ko shi noma, an gane ko, alama ce ta wahala, alama ce ta ni ta kaskanci. Su kuma nasaru abin da sun ka ɗauka yin noma wayewa ne. Mu kuma abin da muka ɗauka yin noma mene ne? Ƙauyanci ne. Sunan ilimi da ake yi agronomy da suke kira agriculture, agri daga agro ne, ‘ya'yan da ake shifkawa su fito, grain. Culture wayewa, ka shifka abincin da za ka ci yana daga cikin wayewa a rayuwa. Shi ko ɗan Afirka, ka je ka yi noma yana cikin ƙauyenci. Mu duba kanmu. To kaji Allah ce allazi at'amahum min ju'. Ashe in al'umma tana son ta ci gaba, ku duba mu gani. Zan ba da wani misali. Lokacin da an kai juyin mulki a wannan ƙasa, wannan juyin mulki na ƙarshe da aka yi, mi aka ce a yi? Sai aka ce a kulle iyakokin ƙasar Nijar gaba ɗaya kan. An ce ko ba a ce gaba? Sai aka ce kuma daga ciki a hana mi? A hana abinci ya shigo cikin wannan ƙasa. Idan aka hana abinci ya shigo cikin wannan ƙasa, mi zai faru? Ba gani? Kenan yanzu kai da ana ganin cewa kana son ka kwaci kanka ga makiyi, ashe ya san daga cikin dalilan da zai bi ya ƙara lankwasar da kai ya maida ka ƙarƙashin shi shine abinci. Ba su ba fahimta ba. Wuta da ake amfani da ita aka ce aini a kace. To magani wanda mutane suke sha gidan likita aka ce aini a kace. Duk abin da za mu iya amfanuwa da shi, an ka samu da takunkumin da a duniya babu wata ƙasa wadda aka samu shi a tarihi. Kai, a tarihin duniya, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dai an ka samu irin wannan takunkumi. A Makka, in ka karanta muqata'atu Quraysh, ka karanta tarihi, lokacin da musulunci ya fara ƙarfi a Makka, sai manyan Makka suka yi taro, suka ce to yanzu ga wata doka, duk wanda ya ce ya musulunta ko ya ce kada a zalunci musulmi, ku ji wata magana, ko kai musulmi ne ko ka ce kada a yi ni a zalunci musulmi, idan kana kotun su, suka ce to ga unguwa can, ka koma can da zama. Akwai wani rami ruwahi ne kusan Ka'aba yake da yanzu babu shi, ana kiran shi Shi'ib Bani Hashim, wato family ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam galibi da suke rayuwa. Aka ce duk wanda ya da wanda ya koma can. Musulmi suka koma can, wanda kuma yake bayan adalci, wanda ba musulmi ba, shi ba aka ce ya koma can. Sai aka kewaye su, aka ce to ba a sayar musu da abinci, ba a sayan abinci gare su, duk abin da za su sai suwa ba a sayi, duk abin da za su sayar ba a sayi. Kuma daga yau an hana a ba su aure, kuma an hana a aure 'ya'yansu, kuma hatta da yara ƙanana nasu ba za a taimaka musu ba. Sai da ya kai a wannan lokaci suna ɗaukowa fata su yanka ta, su aza ta ga wuta, in ta yi zafi su ci, ita ake kira ailhis. To a tarihin duniya kawai ba a taɓa yi wa wani wata jama'a ko wata al'umma takunkumi ba in ka hidda wancan. Ni dai a iya sani na sai wanda aka yi a wannan lokaci. Lokacin da mutum yake gane cewa kana dogaro da shi, muna ganewa, to lokacin da yake ƙoƙarin ya kuntata maka. Da mu muke da wutan mu ta mu ta kanmu, ana cewa a yanki. Da mu muke yi wa kanmu magani, ana cewa kada a ba mu magani. Da abincin da muke ci ya ishe mu har mu kai waɗansu ƙasashe mu sayar, ana cewa ba mu abinci. Amma tunanin cewa ba mu isa ba, mun ce mun yarda da tsarin da ya zo za a tafi a kan shi, aka ce to duka a azabtar da mu saboda sai mun dawo, ko abin da ake cewa sai mun ce mun tuba mun dawo. Aka tashi tsaye, wanda yake tunanin shi yake ɗauke da rayuwarka ko ba ka iya rayuwa sai tare da shi, sai ga har yanzu muna rayu. Shi kenan.
Allah ya gwada musu su isa ba. Duk wata puissance ta duniya ta so ta kai mu ƙasa, amma Allah ya nuna musu wallahi su isa ba. Kuma an ce mu ne na ƙarshe a duniya, sai ga na ƙarshe sun yi gwagwarmaya da waɗanda suke suna na farko a duniya, kuma an yi ta lahiya. Wannan wa'azi ne Allah subhanahu wata'ala ya nuna. Mun gane wannan da kyau? Allah ya taimake mu. To, allazi at'amahum min ju', Allah shine ba Qurayshawa abinci, ma'ana ya sauƙaƙe musu hanya, don Makka ba wurin noma bace, babu wurin noma Makka ko yanzu, duwatsu ne da sauran wurare, ba noma abinci suke yi ba, sai dai kusa da su in ka kai wajen Ta'if ana iya samun wuraren noma, amma galibin abincin su daga waje ke zuwa. Sai ce ni wa amanahum min khawf, Allah ya amince musu, ya ba su tsaro. In aka ce Allah ya baka tsaro, ba shi ke nuna ka kai kwana ba, a kawo mala'iku su tsare ka, ba haka ke nufi ba. A'a, Allah ya baka tsaro, ka tashi kai ɗauki mataki daidai gwargwadon ikon da Allah ya baka. Me ka kamanta da wani abu, duk wayonka, duk matakin da za ka ɗauka, ko ka dogara ga Allah. Domin mi? Domin wannan misali da muka gani a yau a ƙasar Nijar, akwai misali biyu da ke son in bayar. Misali na farko, lokacin da aka yi juyin mulki wannan ƙasa, tsakanin sojojin Faransa da fada shugaban ƙasa bai kai kilomita 10 ba. Daga escadrille zuwa palais présidentiel bai kai kilomita 10 ba, kuma aka yi juyin mulki. Kuma a wannan lokaci suna da makamai waɗanda suke ba wai na Nijar ne ba. Sojojin Burkina an koro su, sun zo nan sun tsaya. Sojojin Mali an koro su, sun zo sun tsaya. Da suka shigo da makamansu suka shigo. Kenan yanzu bataliya uku ce wato ta Faransa a cikin Nijar, kuma cikin capital, kuma da makamai na bataliya uku, kuma an taɓo su. Ka san zaman ka da lahiya da mutum baka taɓa shi ba. To in ka taɓo shi, ai ka taɓo bala'i. To an taɓa intérêt su na ƙarshe. Shikenan ana dibin 'yan mintuttuka na kawai za a yi, komi ya ƙare. Amma Allah subhanahu wa ta'ala nan ya gwada musu ba su isa ba. Dan a nuna maka ba a ma yi yaƙin ba, balantana a ce sai da an ka fafata. Allah ne ya fitar da su kaskantattu daga cikin wannan ƙasa. Mun gano ne da kyau. Abu na biyu wanda yake nuna Allah ke ba da tsaro hakikatan, mu kuma mu tashi mu yi namu ƙoƙari, dibi ƙasashen da suke kewaye da Nijar. Ɗauki Najeriya, kilomita ko kilomita fiye da 1200 akwai tsakaninmu da Najeriya. Tun daga iyakar Gaya, in ka ɗauka da wajen Kebbi, ka tahi Dogon Dutse, ka zo nan Konni, ka wuce ka tahi Madawa, ka tahi Maradi, ka wuce Zinder, ka wuce Diffa, duka muna da iyaka da Najeriya. Kuma yau Najeriya tana daga cikin ƙasashen da babu tsaro a cikinsu. To, ya za a yi wagga iyakar ɗaya in ka ɗauka kilomitar 1200, est-ce que muna da adadin sojoji da makaman da za su iya ba mu tsaron da muke buƙata? Tambaya farko ce. Na biyu, ƙasar Chad, muna da iyaka da ita. Ƙasar Chad, muna da iyaka da ƙasar Chad. Ƙasar Chad fiye da shekara 30 ba ta cikin zaman lafiya. An yi yaƙe-yaƙe, har yanzu Chad ba ta samu zaman lafiya cikakke ba, ko muna da iyaka da Chad. Ya an kai tsaro, rashin tsaron Chad bai faɗo Nijar ba, ya muna tasiri irin yadda suke tunani. A je wannan, ɗauki Algeria. Algeria fiye da shekara 30 tun ƙare ma yaƙin su da Turawan Faransa da suka yi a 1946, yaƙi ya ƙare. Lokacin da rikici ya tashi na siyasa a ƙasar abin nan Algeria, MPs da ake kira MPs sun yi shekara 30 suna yaƙi da gwamnati. Wannan yankin babu tsaro, ana kawo hare-hare, ya an kai Nijar ta tsira? Ɗauki ƙasar Gaddafi, Libya. Tun lokacin da an kai révolution a ƙasar Libya, da aka yi révolution a ƙasar Libya, da suke cewa révolution ko destruction ce ma, aka zo aka hallaka al'ummomi. Makaman da ke ƙasar Libya waɗanda 'yan tawaye suka hito da su, suka yi ƙasar Mali, sai da suka mamaye kusan rabin ƙasar Mali. Waɗannan makamai su shigo Nijar ba. Har yanzu maganar da ake yi a ƙasar Libya babu shugaban ƙasa. Duk wanda ya ce ma Libya akwai shugaban ƙasa, ka ce ƙarya yake yi. Domin akwai gwamnati uku: gwamnatin Tripoli, Gwamnatin Haftar da kuma wata gwamnati ta tsakiya. Waɗanda gwamnatin guda uku su ma sun gane ba. Kowane yanki akwai shugaba wanda ba ka shiga yanki ne sai ya baka izini. Yanzu gwamnati ta yi dubu ƙasar Libya. Amma kuma har yanzu muna nan zaune cikin wannan ƙasa. Ɗauki ƙasar abin nan Burkina, jibi irin yadda ta'addanci ya kace-kace da ƙasar Burkina Faso, amma har yanzu Nijar tana. Ɗauki ƙasar Mali, jibi irin yadda ta'addanci ya yi kace-kace da wannan ƙasa, amma har yanzu ƙasar Nijar tana nan. Dibi ƙasar Benin yanzu irin yadda 'yan ta'adda suke zuwa ya gunguma yanzu 'yan ta'adda. To saboda Allah, saboda Allah nake tambaya, ƙasa bakwai da suke kewaye da mu, dukkan su babu wanda ba ka fama da rashin tsaro. Amma mu nan in mun ka dibi halin mu, mun ka dibi halin su, sai mu gode ma Allah. Don haka kan mu sa tsammani a'a, wannan ƙasa akwai taimakon Allah tare da mu. Don ba da taimakon Allah ba da rikicin yanki guda in ya tuttuɗo ya shigo sai ya ƙare da mu. Sai ya ƙare da mu. To amma ana tsaye, ana roƙon Allah, kuma ana ɗaukan matakai gwargwado. To tun da Allah ya fahimci niyyar mu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Mun ji wannan da kyau. To allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Kenan ƙasa in ana son ta ci gaba, ana buƙatar waɗannan abubuwa guda biyu. A samu abinci ya wadata. Mutumin da bai da abinci bai da kwanciyar hankali. Mutumin da bai da abinci bai da kwanciyar hankali. To mutumin da bai da tsaro kuma bai da kwanciyar hankali. Kuma da an rasa ɗai, to ɗai da shigo. Da an rasa tsaro, za a rasa abinci, don ba za a yi noma ba. Ko ba haka ba ne? Da an rasa abinci, tsaro zai gushe, saboda mai jin yunwa zai ɗauki makami don ya je ta'addanci ya samu abincin da zai ci. Don haka muke kira zuwa ga matasa kafin mu zo zuwa ga karatu mu zuwa gare ku, waɗanda abubuwa guda uku ya kamata a kiyaye su: taimakekeniya wajen aiki na alkhairi da rashin taimaka ma juna wajen aikin sharri. Duk in kuka ga matsala ta fi ƙarewa, to ga matsala ce abu. Rashin taimaka ma juna wajen daƙile ɓanna ce da ba ta da amfani. An bar ta ta ɓata ɗaya, ta ɓata biyu, biyu sun ɓata biyar, biyar sun ɓata 10, har an kai 1000, sai an kai inda matsalar ta yi ƙarfin kowa. Sai an kai inda matsalar ta yi ƙarfin kowa. Zan baka misali da ƙasa biyu zuwa uku. Ƙasar Mexico, yankin America. Yanzu akwai yankunan da gwamnati ba ta da iko a kansu. Saboda me? Saboda 'yan ƙwaya masu sai da drug da ƙwaya sun yi arziki, sun sai bindigogi, kuma sun sa wakilansu cikin gwamnati. Duk abin da za a yi suna da labari. In an ka ce za a kai hari kuma suna shirye, gwamnati sai dai tana ji tana gani ta bar su su sai da ƙwayar su. Haka ƙasar Colombia. Ƙasar Colombia tana daga cikin ƙasashen da in za a sai da ƙwaya ba kawai na aka sai da ta ba. Mai saisuwa da bindiga, mai saye da bindiga. Saboda kai mai saisuwa in baka da bindiga, muna ganewa? To matsalar da za ta faruwa shine za a zo ne a ƙwace. Kai kuma mai saisuwa in baka da bindiga, za ka sayi ne a hana. Shi yasa sai ka zo da bindiga, ka shi ma da bindiga, sai ka aza kuɗi a baka ka wuce. Gwamnati ba ta da iko akan yankuna masu yawa. To haka ƙasar Jamaica. Akwai wani babban mai sai da ƙwaya na ƙasar Jamaica. Ya yi tura ƙwaya, ya yi tura ƙwaya, ya yi tura ƙwaya a ƙasar America har ya gaji. Ya zama babban biloniya. Yana ɗaukar nauyin dubban mutane. Garinsu inda yake rayuwa shi ke biyan kuɗin ruwa na kowa, shi ke biyan kuɗin wuta na kowa, shi ke ɗaukar nauyin abinci. Shi yasa da aka zo kama shi, saboda ɓanna ta yi dandazo a wannan yanki, mutanen garin suka ce ba a kama shi. Yaran shi kuma suka ɗauko bindigogi, an kai kusan kwana 30 ana ɗauki ba kafin a kama shi. Ni na gani lokacin da ake wata tsohuwa tambaya, ta kai mai shekara 65, aka tambaye ta aka ce za ku bari a kama shi? Ta ce sai dai an kashe mu. Ta ce mai biya min kuɗin ruwa da kuɗin wuta ya ba da kuɗin abinci kuma ya bari a kama shi.
Misali na ƙarshe na huɗu wanda zan ƙara shi ne misali na ƙasar Italiya. Zaman da ake har yanzu akwai yankunan da ƙasar Italiya ba ta da iko a cikin Italiya. Ba ta da iko, saboda ƙasa ce ta 'yan ƙwaya. 'Yan ƙwaya sun yi ƙarfi, suna da makamai, sannan kuma a'a, balma yanzu siyasar ƙasa suke shiga. Sai su ɗauki wani ɗan takara su zuba mai kuɗi don shi takara. In ya hau, shi kenan. In ba bai hau bai zan député, zai zan député ne mai kare muradun 'yan ƙwaya. To don haka, ‘yan uwa, duk ɓannan da ake ganin tana faruwa, shi kaga wani naka shina sai da abin da bai dace ba na ƙwaya, ka ɓoye shi, kar ka sa tsammanin ka gyara mishi, ba ka gyara shi ba, ba ka taimake shi ba, kuma ba ka taimaki al'umma ba. Kuma wata rana abin nan ba wai zai tsaya ne gare shi shi kadai ba, zai shafi 'ya'yan al'umma ne. Kun gane wannan da kyau ko? To, sai nukta mu ta biyu, lokaci yana tafiya. Nukta ta biyu su ne hanyoyi guda uku da ake bi wajen a mai da al'umma baya. Daga abubuwa guda uku ya kamata kowa ya riƙe su. Abubuwa guda uku in ana son al'umma ta rukuci. In ba ku ci gaba ba, da kun kama waɗannan abubuwa guda uku, to ƙara yi baya na rukuci. In kuma kun ci gaba, ko da ku ne kuka fi kowa ci gaba a duniya, to in aka jefa waɗannan abubuwa guda uku, shi ke kun yi ƙasa. Na farko, al-istikhfaf bil qiyada. Na biyu, at-tahawun bil muallim. Na uku, tafkikul usar. Wannan ka'ida ne guda uku. Duk ƙasar da aka jefa ma waɗannan sun, kun san da Amerika ta jefa bomb atomic a Hiroshima da Nagasaki ko? To waɗanda sun yi bomb atomic ɓanna. Al-istikhfaf bil qiyada. Abin da ake cewa al-istikhfaf bil qiyada shine rena jagora. In aka ce jagora, wani abu ne ka ɗauka shugaban ƙasa. Shi shugaban ƙasa jagora ne na ƙasa. Shugaban jiha jagora ne na jiha. Mai gari ma jagora ne na gari. Mai unguwa ma jagora ne na unguwa. Mai gida ma jagora ne na gida. To, duk lokacin da al'umma ba ta da wanda yake faɗa a ji a cikinta, to wannan al'ummar ba za ta ci gaba ba. Shi yasa mu muna da wani abu, a ce an yarda da abu, ko babba ya yi magana, wasu su ce ba su yarda ba, an ɗauke shi wayewa. Saboda shi wani kullum in ana positif, shi yana côté négatif. In ana côté négatif, shi na positif. Parce que shi bai yadda ya zauna tare da inda mutane suke, parce que shi ya bambanta da mutane. To wannan ba alama ce ta ci gaba ba. Idan aka ce, parce que shi jagoranci na mutane, kowa Allah ya ɗora mai daidai nashi. To duk lokacin da aka ce babu jagora, to sai aka lalace. Saboda babu mai faɗa a shi. To in ko al'ummar da ba ta da ladabi, ba ta da biyayya, ba za ta ci gaba ba. Akwai lokacin da za a ce ma ka yi haƙuri ba don ba a son ka ba ne. Al'amura na rayuwa suna buƙatar a bi su a hankali a hankali, har a gano bakin zare. Yau sai aka ce, a'a, kowa ma yana da izinin ya abin da ya ga dama. Idan aka ce kowa ya yi abin da ya ga dama a duniya, ko kwana guda tana yi. A wani so shiga a washe jina mutum. To a washe jina mutane? A washe jina mutane na saboda an ce kwana da inci? Kowa aka ce ya bar shi, a bar shi, ya yi abin da yake so, shi wani abin da ka burge shi, ya kunna wa gidajen mutane wuta. Wallahi wani abin da ke burge shi ke. Ya yi son a bar shi ne ya ga gidajen mutane sun kama da wuta suna kuka. Shi haka ne rayuwar shi take bar shi. To sai a bar shi sai ya ɓanna? A'a. To duk lokacin da aka ce babu, ba a biyayya ga jagora, kamar mutane su zamna su ba su da wanda yake faɗa su shi, to babu al'umma. Parce que dole mutane ko cikin alkhairi ko cikin aikin sharri akwai jagora. Mu ne inda muke da wauta sai mu sa tsammani a'a, ko cikin aikin sharri sai an samu jagora. Bai mutum aikin alkhairi. Zan ba da misali, don shi aikin alkhairi dai ka sani ana samun mutum jagora. To wajen ma ɓanna akwai jagora. Daba, Wurin da ake shan ƙwaya a Gwangwaje, akwai sarkin daba ko babu? Ka ji sarki ne amma na ni na daba. Don Allah, daba wurin ƙwarai ne? Akwai sarkin 'yan ƙwaya, wanda shi ne babban dila na sai da ƙwaya. Sarkin ƙwarai na? In ka ta gidan karuwai, akwai magajiya, uwar karuwai ko? In ka ta wajen 'yan caca, akwai ubansu, suna ne Kartaki, uban 'yan caca. Ko ba ka ba ne? To ita duniya ta gadi ko aikin alkhairi ko na sharri sai an samu shugaba. Mai amma abin da ake cewa samun jagoranci, saboda in mutane suka zamna a tarwatse, yanzu da an ka ce akwai sarkin matasa ko jagoran matasa, don mene? Saboda matasa su haɗa kansu. Ai su matasa cikin al'umma suke. To miye aikinmu? Shine mu ga ya za mu yi mu taimaki kanmu da kanmu. Shi yasa sai aka ce to ga jagora wanda zai magana da sunan kowa, don bai yiwa kowa ya yi magana. Ya an ce sai kowa ya yi magana, abin bai yi. Amma in dai alheri ne, to ga jagora mu, duk abin da za a yi magana da shi. A ɓangaren addini sai an samu jagora. To wannan ke. To in aka samu rena jagoranci na gari, jagoranci na gari ba irin jagoranci yan daba ba. Shi jagoranci yan daba bai da wani amfani, da jagorancin magajiya, da jagorancin kartaki. A'a, jagoranci wanda zai ja mutane zuwa ga su cimma nasara. Muna ganewa? To da an ce ba a biyayya ga wanda ya zamanto jagora, to al'uttahiyya ta lalace. Sai zamanto kowa yana tunanin zai yi mai hissai. In ko kowa zai yi mai hissai cikin al'umma, to an lalace kenan. Ko ga gida, in an ka ce akwai uba wanda zai iya magana kowa ya saurara, shi ne gida. Amma gidan da in uba ya faɗa ba a saurara shi, ko in ya mutu kowa ya hidda ƙofar gida ne, ran da bala'i ya taho da guda guda zai ci ku. Shi yasa in ka ga uba na ce ma ka taimaka, baban ka ya ce ka taimaka ma wane da wane da wane, a'a, ba sharri ba ne. Tana yi wa wata rana duniya ta juya, kai kuma sai ce a taimaka maka. To amma in ka ci naka kai kadai, duniya rabo ce. To ran da ka kai kasa wani ya samu, ka ce a taimaka. Shi yasa wani da ka ja ce a yi réunion de la famille, to shi da wani bala'i ya ɗauka ba. Wai shi da amfani. In shekara 30 za a yi matsala ba ta faɗo kan shi ba, to babu réunion de la famille. Kuma kowa na yi bai zuwa. Amma da ka ja ce to wani kun san Allah ya ce a girmama zumunta, a girmama zumunta, sai gare ka ne a girmama zumunta. Wannan shi ne matsalar mu. Kamar mu tunanin da muka yi, in matsala ba ta shafe ni ni karan kai ba, duk matsalar da ta shafi wata jiha, to ta shafi duk jihohin Nijar. Duk matsalar da ta shafi wata kabila, ta shafi duk kabilun Nijar. Don wato bai yiwuwa ne ka sa tsammanin kullum kai za ka ci gaba, haka da ba ne. A'a, in matsala ta shafi gidan wasu, kama a taimaka. In ta shafi garin wasu, kama a taimaka. In ta shafi kabilar wani, kama a taimaka, don duniya jujjuyawa take yi, ba ta tabbata akan hali guda. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Shi yasa in kuna taimakon juna, ba a gane radda kake da radda ba kada. Bari in ba ku wani misali, wance in ba ku wani misali, da yake waɗansu matasa ne wataƙila ba su san irin wannan al'ada ba. Muna da wata al'ada a da a nan ƙasar Afirka, kuma musamman a Nijar, tana taimako ƙwarai da gaske. Shine da a unguwa inda mutane suke zama mutum 20 ko 30, bayan an ƙare sallar magriba ko isha'i, za a kawo abincin gidan kowa. Za a kawo kwano guda babba lokacin da ake ci da baho ko tire, a zuba na gidan wani da na gidan wani da na gidan wani, a haɗa gaba ɗai a ci, a tashi a tafi. Don Allah, ranar da baka yi ba don ba a kawo kwanon gidan ka ba, ana gani ba a kawo kwanon gidan wani ba, ba a gani ba. Da wa da ƙane, wa da ƙane, in suka sauko daga wajen aiki, wancan ma'aikaci kaza ne, wanda ma'aikaci kaza ne, a gidansu sai a kawo abincinsu gaba ɗaya gaban babansu, a zube da gidan kowa a ci tare. Ana gane wanda ya samu da wanda bai samu ba. Yanzu shi kenan, kai gidanka naka za ka ci, radda ba kada kuma kai ka so mai shi ka. Wannan tahiya ba za ta kai mu kai labari ba. Taimakon juna shi ne samu, shi sa a kai labari. To a nan sai mu zo zuwa ga ƙa'ida ta biyu, al-istighfaf At-tahawun bil muallim. Duk lokacin da al'umma take rena mai karantarwa, wannan al'umma za ta ci gaba. In aka ce malami mai karantarwa, ba muna nufin sai malami wanda ke karantarwa a zaure ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Da malami na addini da malami mai karantarwa a makarantar boko, duk muna da buƙatar su. Mun gane wannan? Shi wannan zai koya maka addini, ya koya maka sallah, ya nuna ma halal, ya nuna ma haram, ya nuna ma yadda za a shiga samun shiga aljanna da izinin Allah, ya nuna ma yadda za a kauce ma hanyar wuta. In ya karanta shari'a, ya san hukunce hukunce, duk abin da za a zo da shi zai ce muku wannan abin ya dace ko bai dace ba. Yana matsayin mai haskaka muku ga yadda za a cimma nasara daga ci duniya da lahira. Shi kuma wannan mai karantar da ilmumuka na zamani, shi ko yana da alaƙa da ci gaban al'umma ta ɓangaren ƙere-ƙere da kuma ɓangaren fahimtar sharrin makircin Turawa. Misali, wanda ya karanta Faransai, ba wai Faransai karanta Faransai bai da amfani ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Da yawa daga cikin waɗanda suka karanta Turancin yanzu suna iya karanta da malamai shi kenan kahirai na ga kuɗi su ko ba haka ba ne. Yanzu matasa sun je sun yi karatun Islamiyya, sun yi karatun boko, muna ganewa, su za su iya ɗauka abin da an ka rubuta da Faransanci su gai su. Kaga yanzu su direct ne suke magana da Bature, kuma suna iya gano abin da Bature ya faɗa kai tsaye, kuma su faɗa ma al'ummarsu. Shi yasa kuka ganin yanzu yaƙin ya canza. Can da malam na kote, Bature na kote. Yanzu kuma a'a, ɗalibin ilimi, ɗalibin malam ya karanta addini, ya karanta Faransanci, kuma kai tsaye yake magana da Bature, kuma ya mishi raddi, balma ya tona mishi asiri har a cikin ƙasar shi. Ya aka karanta physique, aka karanta chimie, to matsalar sai ya zama to shi Bature ya nuna ku kaskantar da malamai. Saboda ni? Saboda malamai suna hana mai ya ci karen shi babu babbaka. Saboda lokacin da an kai colonisation, mulkin mallaka, da aka kare ko saboda matsala da aka samu, sai suka yi bincike. Akwai rapport da ake turawa daga lokaci zuwa lokaci. Sai su Turawa suka gano wani abu. Uwayen mulkin mallaka France ne da kuma Ingila. Sai suka ce sun gano akwai wani poison. Kun gane ko? Poison yana hana ma mulkin mallaka ya saki mara ya ji daɗi. Wani irin poison ne? Sun ka ce addinin Musulunci shi ne babban poison. Mun san dalili? Saboda shi Musulunci, duk inda akwai Musulunci ba a yarda da Bature ba. Sun ga ba a yarda da su ba, ba a yarda da tsarin su ba, kuma ba a ɗauke su komai ba. Bari ba ku misali guda biyu: ƙasashen da Ingila ta mulkin mallaka da ƙasashen da Faransa ta mulkin mallaka. Ɗauki Najeriya, zan ba da misali da Najeriya. Arewacin Najeriya mafi yawancin su musulmi ne. Kudancin yanayin yaren English, duk da yake Angare da suke yi ba na ƙwarai ba ne, abin da ake kira broken English, amma dai suna magana da yaren English. Bai taba zuwa makarantar boko ba, bai taba rubutu ba, amma yaren shi na mine? Na English. Saboda Bature ya iske shi bai da addini, arni ne, ko ya iske shi da addini na gida kai tsaye, sai ga ai wannan ya dace a bishi, sai sa kawai sai ya aje yaren shi, sai ɗauki na Bature. Amma in ka zo arewacin Najeriya, professor za ka iske, mutumin da professor ne, amma ba ka ji yana Angare. In ka gaji ya yi English, sai in ya je can service wajen aiki. Saboda ne? Saboda Musulunci bai ɗauki cewa ka ɗauki Turanci da wani muhimmanci wanda za ka ba shi wani matsayi ba. To haka yanzu in ka ɗauki koten gonga, na ba da misalin Najeriya, bari mu dawo pays francophone. Ɗauki Niger da Cote d'Ivoire. Yanzu ka tafi Abidjan ko ka tafi Cote d'Ivoire, ba sai Abidjan ba, za ka iske suna magana da Faransanci. Tsoho mai shekara 70, 80, ɗan giya, yana shan giya, yana Faransai. Muna ko waɗanda sun kai lakwal ma, waɗanda university, Turancin ma har yanzu su ya shi kyau ba. Me dalilin? Saboda addinin Musulunci shi ya hana musu su ji daɗi. Parce que duk inda Musulunci yake, ba a ɗaukar Bature da muhimmanci. Shi yasa ku duba ku gani, har babu ƙasar da Faransa take kaskantawa irin cikin ƙasashen da ta yi mulkin mallaka duk duniya irin Nijar. Kullum sai an ce Nijar ita ce ni dernier. Wai kusan dalili? Bari in ga muku dalilin da yasa kullum ake ce mu da dernier.
Ba don ba mu da arziki ba, akwai illa biyu. Kuma wanga ba Nijar ba, duk ƙasar da ta kama su, wallahi in kana jiran Turawa su ce ka ci gaba, wallahi sai kiyama ta zai ci maka ci gaba. Abu na farko, addini. Nombre de musulmans au Niger, combien ake cewa nombre de pourcentage? 99% musulmans. Kai yanzu a ce adadin musulmi 99 a cikin ƙasa, kuma kana jiran wai da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika da Faransa su ce wannan ƙasa ta ci gaba. Saboda Allah, kai kana jiran wannan? Na rantse da Allah, in dai ba sun ji an ce 15% musulman ba ko 2% musulman, to da su ce wannan pays ya développé. Muna gane wannan? Ƙasar Nijar gidajen giya ba su da yawa. Ta yi Cote d'Ivoire gari, in an cewa sallar an yi sallar la'asar bari ce yayi, kaga gidajen giya, kaga gidajen mata, paske su wanda ya ci gaba a wajensu shine wanda ya fi tsarin su. Gidajen giya su yawa cikin ƙasa, gidajen karuwai su yawa cikin ƙasa, gidajen rawa su yawa cikin ƙasa. Muna ganewa? To wannan ƙasa ta yi développé kenan. Amma masallaci ya fi gidan giya yawa, kuma a ce kun yi développé, wallahi ka jira wannan haƙƙiya wata tsayi. Ɗai kenan. Na biyu, abin da ya sa in kuka duba cikin ƙasashe yanzu, in kuka ɗauki kamar yanzu 'yan Cote d'Ivoire, babban maholkin ɗan Abuja a ɗan ƙasar Abidjan ya je ƙasar France. Ɗan Nijar in ka ce za ka shi France, ɗan yanzu in ka ce ma ɗan Nijar da a kai ka France da a kai ka Makka, ina ne ke so? Yanzu in ka zo ka iske ɗan Cote d'Ivoire ka ce da a kai ka Makka da a kai ka France. Saboda mu musulunci ya tsaya mu da ba mu ɗauki zuwa France wata tsiya ba a duniya. Kenan dole na su ce ba ku ci gaba ba saboda ba ku ɗauke su da muhimmanci ba. Abu na biyu, talaka bai da izinin ya ce a yi mai sata, amma mai kuɗi wa yana iya ce a yi mai sata. Ko haka ba ne? Yanzu dan Allah mai kuɗi ya ce an yi mai sata, muna shakka? Maciyaci wanda bai da kuɗi ya ce an yi mai sata, muna yadda? To ƙasar da Allah ya ba ta arziki mai yawa, idan suka yadda aka ce ƙasar nan tana da arziki, sai muka ce an sace arzikinmu, za a yi da ko za a yi da ba? In aka ce kai ne ka fi kowa talauci a duniya, in ka ce an sace arzikinka, za a yarda? To wannan shine dalilin da ya sa Faransa kullum take so a ce Nijar ita ce kutar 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 kutar. Da haka matasa ku sa wannan cikin kanku. Kanku ta kuma kan wato rashin wayo ne, kana jiran makiyinka sai ya ce ka ci gaba, wallahi ka yi kuskure. Makiyinka wanda bai kaunarka kuma ya ce ka ci gaba, bai yiwuwa. Wanda bai taɓa yiwuwa ba. Amma in kun taɓa ne kun lalace shi kenan. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To dan haka idan ana son ƙasa ta ci gaba, a mutunta mai karantarwa. To in ba a mutunta malamai ba, shi bature bai da a mutunta malami, don malami babban makin shi. Ko taron da aka yi 'yan shekarun baya a Palais des Congrès, an yi taro ne na neman ma mata 'yancinsu, wanda yana ɗaya daga cikin makamin da suke yaƙar ƙasashen musulmi da shi, cewa za a neman mata 'yancinsu. Muna ganewa ko? Wannan ba gaskiya ba ne, ba wata mace za su nemi ma 'yancinta. Mai yin makamin da ake hallaka mata yanzu, kuɗi ba da ake da cikin ƙasashenmu, ana kai hare-hare ana hallaka mata da ƙananan yara, wa ya kare musu haƙƙinsu? Sai dai a zo birni kawai a ba wasu 'yan mata jaka 50 50 a ce za a kare haƙƙin mata. Wane ne ba da makaman da ake kashe matan da an ƙauye da yara? Maƙaryatan banza. To da aka yi wannan taro, ita représentante ta France ta zo, sai muka yi wayo aka samu mata masu kishin addini, sai ta shiga, suka shiga su ga me ake toyawa. Suka ce babu inda suke kashe kuɗi masu yawa don a ci nasara irin Nijar. Suka ce amma in an ka auna abin da aka kashe Nijar da abin da aka kashe sauran ƙasashe, sai a ganin Nijar ya lunka so 10. Yanzu misali in an ba da 50, wato 5 millions a wata ƙasa, Nijar sai an zuba 50 millions. Amma kuma nan ne in an kasu résultat bai da ƙarfi, ba a cin nasara. To shine babbar su ta Nijar sai ta tashi tana bayani, Ta ce manya-manyan matsalolin da sun ka hana ma abin ga a cimma nasarar da ake so, ta ce akwai manya-manyan problème guda uku. Bari ku ji su, matasa. Na farko, ta ce marabout. Kun san marabout ko? Mallam. Suka ce duk abin da sun ka shirya, malamai da sun hau masallacin Juma'a suka yi hutuba, suka ce abin ya wargaje. Sai babbar kahirar ta Faransa ta rubuta. Suka ce problème na biyu, matan Niger mazajen suke ɗauke da su. Galibin mata mazajen suke ɗauke da su. Da mace ta ce za ta saba ma dokar addini, sai miji ce to shi ya ɗauke hannun shi. Saboda talaucin mata, ta ce shi yasa suke jin tsoron a ba su goyon baya. An ka rubuta. Sai abu na uku, an ka ce al'ummar Nijar tana mutunta addini. Duk mutumin da zai zo da abin da zai saba ma addini, mutane suna tsantsenin shi. Da ka fara zuwa da abin da zai saba ma addini, sai a ce kai, wanga ya fara zama matsala cikin al'umma, ya zan zakka. Shi kenan. Suka ce to waɗannan abubuwan guda uku su suka hana a yi nasara a ƙasar Nijar. Su waɗanda an kai taron da su yanzu in suna jin sun sani, ko sun san shekara, ko ba ne da congrès aka yi shi. To yana da kyau mu fahimci wannan. Don haka rena mai karantarwa ba alkhairi ba ne. To shi Bature dama cikin tsarin shi a rena malami saboda babban maƙiyin shi ne. To kuma sai ni sai a rena mai karantarwa. Shi ko rena mai karantarsuwa ya taso asali ne daga shi tsarin Bature. Amma shi Bature a ƙasashen shi in kan rena mai karantarwa za a ɗauki mataki. Parce que akwai abin da ke cewa discipline. Idan mutum komi ilimin shi kana da 19 de moyenne amma baka da ladabi, korar ka za a yi. Haka ne ko haka ba? To yanzu kuma ana nan, ana nan, ana nan, can ƙasashen su suna bin waɗannan dokoki da kyau. Mu ko ƙasashen mu sai aka ce a'a, an ba ku démocratie, an ba ku liberté totale, an ba ku droit de l'homme, an ba ku droit des femmes, an ba ku droit de l'enfant. Waɗanga abubuwan abin da yasa ake kawo su, saboda idan muka riƙe su muka rena masu karantar da mu, to shi ko ba a samun ilimin. Parce que mai karantarwa, duk mai karantar da kai, babban abin da yake so a rayuwar shi, kuɗin da ake ba malami ba su kai ba daraja a wajen shi irin a kimanta shi. Wallahi ko miliyan 1 kake ba wani, in dai za ka rena shi, wallahi ba zai karantar da kai ba. Haka ne ko haka ba? Sannan malami in ana mutunta shi mai karantarwa, daɗi yake ji a rayuwar shi. Amma idan ka rena malami, na farko kai ka halaka, don baka iya tsaya ka ɗauki abin da muhimmanci. Na biyu, ko ka samu abin bai albarka. Sannan kuma bai yiwuwa ne in gane ban da kima gare ka kuma in ɗauki abin da Allah ya bani wanda ya kima kuma in baka. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa matasan mu yanzu, lakwal da mun san lakwal, da wuya ka samu mushe wanda bai da suna. Cikinsu akwai BSBS, ba sani ba sabo. Akwai wani mushe, wane ne, duk sun yi musu sunaye na kaskanci. Yana da wahala yau ka samu wata makaranta wanda za ka iske masu karantarwar ana mutunta su. Idan ya zamanto masu karantar da ku kun yi musu suna na walakanci, kaskantattu, ba su da daraja, yaushe za ku samun ilimin da za ku ci gaba? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Parce que malami in ya gane kana mutunta shi, zai iya ma baka wani lokaci ka zo ya koya maka abin da zai amfane ka. Amma idan kuka rena su, musamman in ana aji, an ka hito ana wani kaza kaza kaza, in za ku yin aji ba cewa aka ku mutuncin mutane ba. Wani professor da yake karantar da kai, ko babanka bai kai shi shekaru ba, aiki ne ya haɗa. Wani warin yayanka ne, wani warin babanka ne, wani ma ya kusan da yare da ya yi jika da kai. Amma aka to ana aji, ana zage-zage, ana cin mutunci. Wannan ya nuna har yanzu hankalinku bai kai ba, domin waɗanda za su gina ku ne ake cewa ku watsar da su. Abu na uku, bom wanda ake jefawa shine tafkikul usar. In an ce tafkikul usar, shine a sa famille ta tarwace. Tarwacewa. Famille tana fara tarwacewa ne, shi wannan zan faɗe shi a gurguje, a sa rigima tsakanin mata da miji. Parce que su ne asali kafin 'ya'ya su zo. To, ita mace ɗan adam ce, ko ba ka da ba ne? To, in an ka ce droit de l'homme, l'homme, l'homme ai ɗan adam ko? To, ai mace ta shigo ciki.
To me yasa an ka ɗauko droit de la femme kuma aka ɗauko droit de l'enfant aka kawo? Akwai wani abu da ake son a koyi a ƙarƙashin wannan. Ku mata ku yi hattara. Wato mijinki wato mutum ne wanda ya kamata ki taimaka mishi don ku gina gobe, ba mutum ne wanda ya kamata ki yi jayayya da shi ba. Daga lokacin da an ka ce miji bai dace ba matar shi umarni ba, da shi da ita kowa mai gidan kai ne na tana yi, bai yiwuwa. Bai yiwuwa a yi tahiya babu. To shi yasa mata, ku bibi iyayenmu, auren su shekara 60. Akwai matar da ta shekara 60 da mijinta, akwai wata mahiyar da haka auren shekara 50 yana nan lahiya lau. Amma ta yi ka gani munan duk kwanci sai an yi aure, duk vacances sai an yi aure. Inda kana karatun alƙalun shekara ko ita ce sai ta ɗauka, daga baya kuma an yi zaɓe ta samu. Tanzania ƙasar musulmi ce. To wannan matar sai yan jarida ta tambaye ta, wai ya kike rayuwa tare da mijinki? Saboda ana ganin ta samu matsayin da duk ƙasar babu yin shi. Haka ne ko ba haka ba? Sai ta ce mijina, a kakki ce mijina, ki ce mijinmu, don ni ce ina daga cikin matan mijina guda huɗu. Ma'ana ba ita kaɗai ba ce, mata huɗu an gami. Ta ce kuma da sahe ita take tashi ta yi wa mijinta ruwan zahi na wankin ƙafafu, ta wanke mishi ƙafafun shi, sannan ta aza mishi abinci in ya ci, sannan ta yi wanka ta tafi da shugaban ƙasa. Ma'ana alƙalin kotu, kuma ita ce matar shi ta farko. Da bakin shi yake gaya min, ya ce wallahi ita ta ba shi kuɗi, ta ce ya je ya ƙara aure, ta ba shi sadaki. Domin mace ba yaƙi za ku yi da matarka ba, a'a, ta taimaka maka ka taimaka mata. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Amma saboda su Turawa suna son gidajen mu su kama da wuta, matasan mu su tashi babu tarbiyya, sai aka ce mace da namiji kullum su rinka yaƙi da juna. Idan aka ce ba a haƙuri da juna, duk laifin da matarka ka yi mata sai ta kai ka kotu. Ina aure? Ana iya rayuwa ne babu matsaloli? Ko sai in dai ana zaune tare da juna sai an yi wa juna laifi. To amma kuma ya za a iya ce a'a, babu wata yahiya? Mace ta kai mijinta justice tana son a shirya, su ko ce a'a, sai an kashe aure. Ita ba shiri take so ba, amma su kullum da abu sai a ce a'a, a kashe aure. Ya kamata ku gane manufarsu. Akwai matar da sai ta yi nadama kan mijinta kotu, saboda ita tana neman a yi sulhu, a ce a kashe aure. Kaga inda dama dama ta kai shi gidan alƙali, shi alƙali shi ya san cewa addini ya ce a yi sulhu, amma su abin da suke so sai su matsa, su yi matsin lamba sai an kashe auren. Shi yasa sai aure ya zan bai da kima a cikin al'umma, illa man rahim Allah. Abu na ƙarshe, na san dai lokaci ya fara matsowa, lokaci ma yayi, shine cewa ban so in dan nuktar da ni so in yi amfani da ita, watakila wata rana za a yi karatu kan ta tuna mini, kamar abubuwa guda uku su ne suke in sun ka haɗu su ne dalilin lalacewar matasa. Kun ga ne karatu mu yake. Waɗannan abubuwa guda uku su ne dalilin afkawar matasa cikin kowace ɓanna. Amma abu guda zan faɗa shi kaɗai cikin waɗannan. In Allah ya sa wata rana akwai rayuwa, sai a tuna min, sai a karatu kan waɗannan abubuwan guda uku, insha Allah rabbul alamin. Abin da ke halaka matasa a gurguje shine gaugawa. Suka ce da Allah halicci ɗan adam yana da abubuwa: tunani da gabbai, tunani da gabbai. To waɗanda tunanin ɗan adam da gabban shi tare suke aiki, muna ganewa? To amma ya suke aiki? Allah du'fin, amma duka dai qira'at sun tabbatattu ne, dan kakka wani malami ya karanta min du'fin ka ce yayi kuskure ko min du'fin, saboda in baka san qira'at ba ka je ka kuskurantar da abin da baka sani ba. To Allah shi halicce ku daga rauni. Lokacin da aka halicci mutum, tunanin shi zero, bai ma sai inda yake ba sai an bashi abinci. Gaban shi zero, bai da wani abu, kwance yake, bai iya zama ba, komi sai an yi mishi. To thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Dan adam yana girma, yana girma, yana tashi, raunin tunani da raunin gabbai tare suke tafiya.
To lokacin da ɗan adam ya fara iya tafiya, muna gane ko? To gaban shi suna gaban hankalin shi. Shi yasa in yaro na wuri, yuka sai an ɗauke ta. In ba a ɗauke ba zai zo ya ɗauka, sai ya yanke kai nasarar shi. Saboda gabbai suna gaban tunani. In akwai waya ta wuta, me ake yi? Liƙe ta ake, saboda in ya zo ya taɓa, Bahaushe ma ce yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Saboda shi gaban shi suna gaban tunanin shi. To lokacin da ɗan adam ya kai abin da ake kira sinnul murahaqa, ya kai shekarun balaga, mace ko namiji, to yanzu ya kai sinnul murahaqa. Al murahaqa bil lugha al qurb, kenan mutum ya kai inda yake kusantar balaga. To wannan lokaci sai ya zamanto da gaban shi da hankalin shi tare suke aiki. An zo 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 ko haka ake cewa. To lokacin da mutum yake cikin balaga, idan gaban shi da hankalin shi suka zo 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 zo, abin da rai ne bashi shi zai yi. Yanzu in matashi na tafiya ya shigo gidansu, sai kawai ta bashi wancan kwano ya kamata a yi kutko da shi, a yi baro shi, to haka ya zo gare shi. In ka ji an bugi katanga cikin gida, to dan alkara cikin ta katon kaddara, sai ka ji an ba katanga pum, saboda a san ya shigo kuma ya zo daidai. In ka ji an bugi gambu, aikin shi na. In ka ji an murɗe kasiya 140, kai ka san tsoho mai shekara 50, kasiya ga can da maka da shi 20, 30. Ba ka bane, amma in ka ji ba kanka ba ka tambaya, ni zan baka fatawa, matashi ne. To gaban mutum lokacin da ya balaga da hankalin shi daidai suka tafiya, duk abin da ƙwaƙwalwa ta ce mai shi da a tsaya tsayawa, in ta ce a kuma a yi tufe ne, to ba za a yi tufe ne. To wannan lokacin mutum yana ganin ba zai iya biyayya ga kowa a duniya ba, saboda yana ganin akwai ƙarfin jiki. Muhimmanci ta ganin ta kai tafi babanta ta yi mamanta, kuma wannan lokaci ganin ta kai mutum uku na ta ɗauke ma hula a duniya. Lokacin da mutum yake jin balaga, namiji ko mace, gaban shi da hankalin shi mi suke yi? Tare suke aiki. To kenan yana buƙatar wanda hankalin shi yana gabatar gabbai. Parce wanda bai kallon consequence ba mutum ba ne. Shi kuma matashi ba wani da consequence. Yanzu duk wanda kuke ganin ana ɗaukar su ɓangaren ta'addanci, suna kallon makoma? Ba su kallon makoma. Shi dai an ce mai ya je ya kashe mutane, ya je ya kashe mutane. An ba shi ɗan wani abin duniya kaɗan. To gaugawa ta son samu, wanda za mu zo karatu na gaba in Allah ya kaddara, gaugawa ta saurin samu tana daga cikin abin da ya afka matasa cikin wannan. A yi kuɗi da gaugawa, kaga sai a saka ka zan ɗan ta'adda. A yi kuɗi da gaugawa, a saka ka zan ɗan tawaye. A yi kuɗi da gaugawa, a saka ka bijire ma al'ummarka.